Sha'anin noman nan naka ne ke bani mamaki.
Uwar gida, ai dole ki mamaki, kuma ba mamaki, shi noma gada na yi. Eh, ai noma gaba ɗaya da kika sani da kike jin labari, ni shi na gada. Ai gada na yi, dan ba wanda bai san kakan kakan kishiyar kakata ba, sarkin noma Duku Duka. Shi ne fa saboda tsaban noma hannunsa ya ƙare.
Abin mai ɗimbin tarihi. Ba shakka.
To.
Mai gida, sai dai mu ta fatan alheri.
A'a, ke dai ba matsala, ai ga muna muna nan.
Amma wadata dai kam.
Alhamdulillah.
Ta noma muna samu daidai gwargwado, sai godiyar Allah.
Muna samu, muna samu. Wa alaikum assalam. Muna lafiya. Ya ƙoƙari?
Tashi lafiya.
Madalla.
Baba, ina kwana?
Za a fita? Allah ba da sa'a. Kasuwa dai ana zuwa akai akai.
Dan Bala ma ya ce in gaishe.
Allah sarki, Allah sarki, to madalla. Allah ba da sa'a.
Ka dawo.
To, na'am.
A shawarce.
Eh.
Tunda harkokin gonan nan tana tafiya inda ta kamata.
Haka ne.
Abin da ya kamata yaran nan a duba shi.
Na'am.
Ya kamata a ce an mai aure.
Uwar gida, kamar ke riƙe da kin shiga zuciyata saboda Allah. Ni ma fa abin da yake raina kenan. Yaran nan kan ya kai manzalin aure. Kuma aka yi ma aure yadda yake ganiyan nan tasa, wallahi ƙara kama kansa zai yaron nan.
Sosai kuwa.
To za mu kira shi mu yi masa tambayoyi, in ya fitar da wacce yake so, to sai mu mu je manya su shiga magana.
Abin da ya kamata
A yi maganan nan. Kuma kin san da farko ya fara yawo da yaran nan sa'a da mu'usha. Na ce a a a a, za su koya ma raye-raye da kaɗe-kaɗe kenan.
Ni kaina ba ƙaramin tsawa na masa akan sa Adamu nan.
Kin san shi wannan yaron baya zuwa ya gaishe mu ne, shine matsalarsa. Baya zuwa gaisuwa. Kai, ai shi ɗanin yaro ne, haka zaki ga ya ci kwikwiye kansa kamar kwaɗo.
Oh Allah na.
Allah ya bashi ta gari.
Amin, amin.
An zo dai magana yadda ya gani yana so, sai mu shige gaban mu je a yi magana.
Yawwa malam.
Tunda kin ga duk rumbunan nan na cike suke da kayan abinci.
Ni ma abin da na
Ai hikimar da ne kenan, rumbu rumbu akalla ƙasar a gidan nan muna da rumbu shida. Kuma yaron nan kin ga kasuwancin nan ya karɓe shi.
Gaskiya.
Masaran nan da sa gero da sai dai ya zo ya ji da kawai a gyara a zuba a shago. Ai ina farin ciki, gashi nan ni ma na yi kumari.
To Allah dai isa.
Amma ba rawa can da fara ta sa ma a gaba aka yi fari. Kina gani fa da kyar nake tafiya. Wallahi.
To Allah ya zaɓa mai ta gari.
Amma an samu man farau farau.
To malam.
Na kwana. To, bata nan ɗin ai dai hanya ce. Wannan uwar gida na, Allah sarki, shekara da shekaru ana ta ca me zan yi da faran mace. To faran mace ai baban mata ce. Eh, Allah yarinyar nan kafin ta ɗan murmure muna yara. Ba dai a ci komai wallahi. Kamar ta tsoro da ita kamar mazagin wando.
Wallahi abokina, ka yi kyau. Kana ji daɗi fa.
Kai. Ai abin sai a hankali. Ka san yawan noma da muke, Allah ya sa wa noma albarka da yalwata, inda zaka dinga gani komai yana yaɗuwa. Yanzu ma wani albishir ma da kai. Wallahi iyaye na sun ce mu fito da mata aure za su mu.
Je ka yi mata? Assalamu alaikum. Ka san musulmi na ce salamu alaikum.
Eh, wa alaikum.
To salamu alaikum.
Wa alaikum.
Kai, abu ya yi kyau. Je ka yi mata.
Zan yi mata.
To yanzu ne idan ka yi mata, zai ka shiga mutum. Because you are half done, halfway. Kai rabi ne na rabi. Kuma rana biki na ko?
To yanzu neman ma matar ma da nake son aure.
Dole ne je a sha shi.
Salamu alaikum.
A'a, kai!
Ẹ kúrò lẹ́ o.
Ka ga wannan?
Ẹ fi jókòó dà ní Ẹ kẹfẹ́ o.
Boda, boda.
Baba Taye kenan.
Ilé ọkọ.
Baba Taye kenan.
Èmi Baba Táyé.
Baba Taye wannan lokaci da na je Lagos. Na zauna gari Lagos. A gida wannan ni mu zauna.
Dáadáa, ilé yìí.
Kuma yana yi waƙa Lagos.
Yanzu na mawaki.
Èmi Baba Táyé. Akwai waƙa iri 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 ne, ana yin waƙa Yoruba, ina yin waƙa Hausa.
Idan ya yi waƙa da Yoruba wannan, wallahi ciki naka sai buɗe daɗi.
Dadi na shiga cikin cikin naka.
Yanzu kai kana nufin wannan zai yi waƙa? To bari lissafa ma abokaina da masu gidana. Bari lissafa ma, kaga akwai mai gidana, akwai Ibro.
Ibro.
Naka. Akwai Wanza.
Wanza.
Allah ji kansa da.
Ojiku, wanza ojiku lai lai.
Akwai Sigatari. Ga su Baban Chinedu. Ni kaina Ali Dawaye.
Ai
Ka fara gwada mishi iri waƙa ne.
Baba ta yi ni emi baba ta yi Allah olo ko menene ya faru an gaya mun waƙa suna ko aure Allah ina yi ne fa. In biki naka ya tashi yayi Allah zan zo in waƙa sosai kuma zan haɗa ka da aboki naka iri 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 iri.
Shi ne lissafa ma yanzu ka kira
O ma Hausa Ah lójoojì náà ìlójoojì.
Gàgẹ́.
Báwa jẹ́sí dẹ́yìn lọ́jọ́jọ́.
Gàgẹ́.
Láyé Muhammadu Kọ́láwálé.
Gàgẹ́.
Oníbọ̀lá àti Iburo.
Nǹkan.
Àwọn jẹ́sí lẹ́rìn Malandẹ́rẹ́.
Gàngán.
Àwọn jẹ́sí lẹ́rìn Àrí bàbá.
Gàngán.
Àwọn jẹ́sí lọ́rẹ̀ Gàtẹ́rí.
Gàngán.
Àṣẹ dẹ́yìn lọ́rẹ̀ Dáúṣe. Báyọ̀ lọ́yìn lọ́ọ̀ni Chinaka.
Gàngán.
Àwọn jẹ́sí lọ́rẹ̀ bàbá Chinedu.
Gàngán.
Àwọn àṣẹ dẹ́yìn lọ́rẹ̀ bàbá Ntaye.
Kashi a daga nan waƙa ya yi kyau. Baba ta za mu zo rana za mu gaishe.
Bari ka ji. Ko malami ba zai ce waƙa baya
Sai dai ce otu bá jẹ́.
Thank you.
Thank you.
To ina so ta lafiya.
To sai ka ji kira. Sai ka ji kira.
Shi ne zai yi wasa ranar biki wannan. Baba ta yi.
Kana da basira fa.
Akwai waƙa.
Abokai masu abin.
Shi ne ke wannan idai na yi waƙa ko? Abu zai ba magana.
Ya burge. To mu ƙarasa.
Ha.
Ta gidan ba sa hannu ta sallama a gida ita sallama a ina ta sallama ina ta sallama nace gidan ba kowa ne.
Wallahi ina cikin gayan ka ina ɗan hutawa ne yau ba sa nan.
Ina suka tafi?
Malam Ali yau kai da a gidan?
To dai ga ni nace dai ba.
Na ganka ha da hula yau.
To ai hular ce mutane sai fada.
Ka sa hula.
Sai fada nace to hular nan ita ce mutunci ne?
Ita ce mana.
To ga ta dai yanzu na saka.
San da zuwa.
To waye zai gaida wani ko ke?
Kai ne mana bismillah. Bari in gyara ma kujera.
Kan da wajen zama?
Ai ba kunka annabin ko?
Gaskiya ne.
Ya kake?
Lafiya kalau.
Ya gida. Kwana biyu.
Ya kalau. Ina mutan gidan ne na ga babu kowa a gidan da na ga gidan
Ba sa na wallahi Hajiya da Saratu sun tafi anguwa suka bani ni ɗaya shi ne bari in shiga ɗaki.
Ke kaɗai. Allah fara faɗa ki sarkin bacci har yake nan da wannan baccin naki.
Eh mana jin daɗi ne.
Ina daɗi nan fa na gani a fuskar ki.
To bari in je in kawo maka abinci.
Kai a'a ba abincin nan.
Kai kullum wallahi in ka zo baka cin abinci.
Ni fa akwai dalilin da isa bana son cin abinci a gidan nan. Kin ga fa duk dai da cewa ni da ke dan wa da dan ƙani miki amma kin san akwai aure a tsakaninmu. Kin ga ba zai yi zo dinga zakiya ba. Sai ya fuskanci akwai wani abu
na gida ne. Duk ran da ka zo gidan nan kamar wani baƙo.
A'a ba zancen baƙunta ba ce.
Kai na gida ne kai bare ne. Bari in kawo maka abinci.
Kin sa na gyara zama ya ka zo a ci za a kawo ma abinci gaskiya abincin nan zai ciyi kuwa.
Yau ka ga me yanzu? To ga shi nan.
A miƙo mun ai sai zan sun ko ina cin abincin da kin matsa dole dai sai an wannan. Ai kin ji irin gatan ta da bana so. Abincin ma sai an buɗe mu?
Eh mana. In ban gatan ta ka ba waye?
Aikin zaki hana ni ma cin abincin ne. To, kwafan zaki.
Ali kenan kai dai kana da matsala wallahi.
Gaskiya ina da ita a kai. To.
Haka ƙoshi?
Abincin nan in ya isa. Nan na zo wurin ki. To, za ko magana da kiya?
Ah, ai ba maganar rakiya bane, na manta ban gaya maka ba ma.
To, wata sabuwa. Me ta so?
Kwanan nan za mu je ƙauye. Da ni da kawu da Umma da Saratu za mu je gaida su kawu.
To sai dai kun dawo.
Kai ba za ka je ba?
Ni me zan je in yi a ƙauye?
Ni kuma ka san ina jin daɗin ƙauye saboda yanayin bukkan sunan da yanayin Kawai ni ina jin daɗin
Kawai ki je ki gani ki ji daɗi. Ai na mu muna birni. Gaskiya sai dai a gaida su wallahi sai bayan shekara biyu zan dinga zuwa ƙauyen da.
Ba zan raka ka ba to.
Saboda ba zan je ƙauye ba. Shi ke na ina an ba da ke na zo ba. Da Allah ki gani da su sun zo.
Za su ji.
Yauwa.
Sai an ji. Ka gaida su kawu.
Allah sama, Allah sama in sa ko tana nan. Salamu alaikum. Kwa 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 kwa.
Kwan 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 kwan.
Ha, ya aka yi ne?
Kai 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 kai. Ashe da gaske ne abin. Ya gajiya? Ya aiki? To abin da ya sa na ga kika ga na zo nan. Ni ne sallama kika fito gaba ɗaya sai na ga kin yi. Saboda ni ɗin na haɗu. Haɗaɗɗe ma sunana. To shi yasa na zo na ga yadda ya kamata a ce a matsayina na ne ga haɗaɗɗe in zama na haɗaɗɗiya tun da kin haɗu ko? Wannan ƙanwar ce? Allah sarki, Allah ya raya ta. Kin bayyanta ai.
Na gane.
To duk garin nan in kika kewaya ba wani haɗaɗɗe kamar ni. Na ji gishiri, na ji magi, na ji barkono, na ji daddawa. Gaba ɗaya ba abin da ban ji ba ni.
Duka.
Wallahi tallahi duk garin nan, kaf garin nan, ani ne haɗaɗɗe.
Kai ɗan gaye ne kenan.
Na'am?
Nace yanzu kai ɗan gaye ne.
Ani na wuce gaye, na wuce niga, ani ɗan tsukewa ne. Ani ɗan ba shiga ma maɓallin sawa ɗaya ake sa a sama ba.
Na gani.
Wallahi to sai aka ce kun zo nan garin ziyara.
Eh.
Ne kuma na ga duk garin nan ba wata haɗaɗɗiya in ba ke ɗin ba.
Me ke tafe da kai to?
Da soyayya.
Soyayya.
Yoni a makarantar boko ma ai suna na haɗaɗɗe. Wallahi suna na haɗaɗɗe.
To shi kenan.
Wallahi.
Zan maka wata tambaya.
To na ma sani, na ma sani ma tambaya.
To in kana so mu yi soyayya da kai.
Eh.
Ka irga mun sunan kwanaki da Hausa.
Eh. Da Allah gafara. Da Hausa ko kuwa da ɗaya, biyu, uku.
A'a, ka ce yau, gobe, jibi, gata.
Yawa, eh. Ki ce na mutanen da, na mutanen da za ki ce.
Shi nake.
Mu yan yanzu ne.
To gaya mun nan.
Daga yau, aka tsallake yau, gobe, jibi, gata, jita. Ai, gobe, jibi, shekaran jibi, gata, jita. Ɗayan. Ɗayan.
Haka ne sunan sati?
Eh, ɗayan ne na manta.
To ai bakwai ne kuma biyar ka irga yanzu. Kaga saura biyu kenan.
Yau, ai, gobe yau, gobe jibi, shekaran jibi, gata, jita. Ɗayan. Wallahi ɗaya ce kawai take kuɓuce min ta bakwai ɗin.
Wani irin ta bakwai?
Wallahi ta take kuɓuce min.
To bari ka ji yanda abin yake.
To.
Kaga shekaran jiya.
Eh, shekaran jiya.
Jiya.
Eh, jiya.
Yau.
Eh, yau.
Gobe.
Eh, gobe.
Jibi.
Eh, jibi.
Gata.
Eh, gata.
Citta.
Eh, La ila, wallahi shekaran jiya ne ta kubuce min wallahi.
Shikenan.
Wallahi shekaran jiya ne, shegiya shekaran jiya.
To ka gani Ba wani maganan aure a tsakaninmu dama ni ka gani kawai mun zo ziyarar 'yan uwanmu ne a ƙauye kuma za mu koma.
Wallahi Shekaran jiya nan ta cutar.
Saboda haka kawai ka yi haƙuri. Yawa shine kawai ya gaza maka shi yasa da ka faɗe ta kaga zan aure ka to tunda baka faɗe ta ba kuma shikenan.
Wallahi. Wallahi ta cuce ni. Wallahi shekaran jiya nan ta cuce ni.
Sai a je a samu ta ƙauye ko ni kan na yi gaba.
Wallahi shekaran jiya nan ta man wulakanci. Kuma kuɓucewa ta shekaran jiyan nan, shekaran jiya, jiya, yau, gobe, jibi, shekaran jibi, gata. Ke ta wallahi haka ne. Wallahi haka ne ta yi min mutanen da. Kai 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 kai. An sha da ni. Wallahi an sha da ni.
Ka yi magana aure. To akwai yarinya. Yarinya din mai kyau. Shashawa. Very beautiful. Idan ka yi mata da wannan yarinya, to zai ka ji daɗi.
A ina take?
Na baya kusa da gidan mu ne. Wallahi yarinya din zai maka magana. Kullum yana wuce ƙofa gidana na ganin shi na sha.
Ta nan baya kenan.
Ehe. To so dure da na ga wannan yarinya zai gaya maka. Kana ji ko? Ehe. So ina gani zan yi ƙoƙari zai wuce gida. Kullum yarinya din yana wuce tana. Amma bari duba shago shan can ne na zuwa.
Can baya ba?
Ehe. Ka jira na zuwa.
To.
Kabiru, a'a.
Da gida.
Kana nan kuwa?
Na'ima?
Ya aka ya gajiya?
Lafiya kalau. Ya aka yi kuma na ganki a garinmu?
Wallahi jiya muka zo da Umma da Saratu.
Shi ne watan ko ku ƙara sama gidan
A ai baka sani ba ne. Dama akan za mu je mu gidan naku. Yanzu ma kawai yamma ta yi ne nake so in ɗan zazzagaya in ga yadda ƙauye yake saboda gaskiya ni ina jin daɗin rayuwar ƙauye.
Gaskiya ne.
Ya su Umma to?
Suna nan kalau wallahi.
Dan Allah ka gaishe ta mu ma Allah da gobe da yamma za mu zo.
To shi kenan. Ina jiran ku fa.
Allah da za mu je mu gidan gwani da Saratu.
Ya kai ka gane yarinya da yana magana.
Wannan
Wannan ne na gaya ma ba kuwa ne.
au, ita ce da take faɗa ma?
Lafiya, na lafiya. Ita ne na wuce nan kullum.
Ta haɗuwa ta zo daidai da zama.
Eh.
Wannan da mahaifiyarta da mahaifiyata ƙawaye ne, abokai ne sosai.
Ka sani wannan.
Na san ta sosai ma farin sani.
To shi kenan, Allah ya ba mu sa.
Amin. To zo ka raka mana mu taka mata.
Eh. Ah, sai a jima ana shiga nan.
A haba. Wannan babban aboki na kenan.
Ayya, ina yawan ganin shi a nan ma in zan wuce daga.
Da Allah, bakin ga yayi ba da hankalinki.
Amma ina ga ba Bahaushe ba ne ko?
A ya muri ne amma kuma ya musulunta Baban Chinedu kenan Allah.
Haba.
Babban aboki ne.
Okay, ina jin ana Baban Chinedu, Baban Chinedu. Ashe shi ne?
Shi ne mana.
Ayya. To mu je ka raka ni.
To mu je bari in taka yawa.
Kabiru kenan.
Saratu, ɗeba ruwa in sha.
Kuma tun ɗazu kike ta shan ruwa.
Ba ruwa ne da gora, kinga ai dole in sha ruwa.
Na ce ki daina cin goron aiki.
Zan daina, ni ma addu'a nake Allah ya yi min wannan kashe kuɗin na siyan gora kullum.
Mama ya?
Ya, an yi karatun?
Siyo min komai ba.
Kin ji kike kullum a kawo miki abu. Umma, kin san me ne? Gaskiya rayuwar ƙauye da daɗi ya fi na birni, birni hayaniya ko ina hayaniya. Ni wallahi da ma ƙauye muka dawo muka zauna.
To, ai kin san kowa da inda Allah yake ajiye shi, kowa da abin da Allah yake tsara mai a rayuwar shi.
Amma dai gaskiya Umma, rayuwar ƙauye ya fi daɗi.
Kuma dai birnin nan, saboda birni akwai kayan kwaɗayi, abubuwa masu daɗi.
Ke kin ji ki ke kin cika kwaɗayi wallahi. Ke dai ki ci abu, ke kullum ki ci abu.
‘Yan kwalam.
Da Allah Umma ki dinga yi mata faɗa.
To shi kenan zan.
Shi yasa ban san yawo da ita, ko me ta gani ita za ta siya, ko me ta gani ita za ta
Shi kenan ya wuce.
Ita ma
siya.
Ya wuce.
tana ci.
Yaushe gaya mu.
Kullum.
Ba za ku bari ba kenan.
Umma, na manta ban gaya miki ba. Na haɗu da Kabiru ɗan gidan ƙawarkin nan.
Kabiru.
Eh.
A'a. Haba. Ai Umma ta wuce kawa. Ai aminiya ta ce, ke yar uwa ta ce ma zan ce miki. Saboda tun tasowa ta, tun muna yara Umma, na ga da mahaifinta da nawa aminan juna ne. Kin ga ku yanzu ai an zama yan uwa. Ta wuce kawa. Dama ina so in tura kuma ko gobe ko jibi. Ku je ku gaishe ta.
Ta cika son zuwa anguwa daga jiha tana
Za mu je
Ba
wani murna.
Umma.
gidan uwarta za ta ba? Ai gidan uwarta za ta, ku je ku gaishe ta sosai.
Kin ji ta har tsalle take wata ji zuwa anguwa.
Lai za mu je Umma.
Cancani ba, sarkin yawo.
Mai kafan yawo. Sai ki je ai.
To za ku je ku gaishe ta, wannan ai uwa ce. Ita ma in ta je ai gidan uwarta za ta.
Allah ya kai mu. A to.
Yawwa. Rike. Ita ta ɗebo ruwan ta samu lada. Ke ma je ki mayar ki samu ladan sai a raba muku. Kowa ya samu.
Umma, to ba ita bace ƙarama ba za ta mayar ba.
Wallahi da ma ni an bani a
Je ki mayar, ni fa na sha ruwan.
Ni ina so ne ta samun lada. Kenan ni ma zan sa.
Je ki mayar.
Umma, na je na naɗe miki kayan ki ne.
Abin da zan ce ki nan tashi. Kai. Wannan takalmi na ki Saratu, wannan takalmi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Umma manya. Girkin ne? Ana ta fama da ice.
Wallahi, sai da zuwa.
Yau sannu.
Ina wuni?
Lafiya lau. Kuna nan kalau? Ya aiki? To madalla. Ta ba mun zo garin.
Allah
Mun zo gidan kawu yau kwanan mu biyu, na ce bari in shigo mu gaisa. Na san dai baki san na zo ba.
Allah sai kyauta ban sani ba. Ba wanda ya gaya.
Kai. A'a. Da na muka zo ne na ce bari in zo mu gaisa saboda yaran nan sun ce min Ni'ima ta ce min ta haɗu da Kabiru.
An yi haka, an yi haka.
Wallahi.
Shi Kabirin ya gaya min ya haɗu da su Ni'ima.
Eh.
Ya gaya min. To dai ga dukkan alamu dai kamar ko da wani abu ne a tsakaninsu.
A. To, wayannan yaran ai sai dai kallo kawai kin ji, sai dai addu'a.
Tunanin da yadda nake kenan ina ga.
To, Allah ya tabbatar da alheri. Mu ai ƴan abi yarima a sha kiɗa ne. In sun ce suna da wani abu a tsakaninsu to kin ga ai mu addu'a ce tamu. Su ɗin ma sun ce za su zo.
Dan na gaya wa Saratu na ce za su zo su gaishe ki. To wannan abu ne, to Allah ya tabbatar da alheri. Amma in da wani abun ma ai mu daɗi za mu ji.
Daɗi ne, farin cikin mu.
Wallahi kuwa.
Daga zumunci ya Haka ne.
Kwarai da gaske. Allah kuma ya tabbatar da alheri.
Amin, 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 amin.
Zumunci kan ai zai daɗa ƙaruwa.
Amin. Wannan wuta sai uban
Wallahi to ai kin san ita ne naki daga kamar ɗanye, Umma.
Wallahi gashi nan kullum abin da ake kullum.
To inda karan ki ɗan ƙara mana ai shi zai fi icen kama ko?
Karan ma ba ci yake.
Wannan itace duk ƙaya, Umma, kina karya shi da hannunki.
Mun saba inda sabo an saba.
To Allah dai ya rufa mana asiri. Ina mai gida?
Ya yi gona. To ni dai ya gaya min ya ce za su zo.
To Umma.
A haka fiya?
Eh. Dama ca ne bari in zo mu gaisa dan kakki ji labari na zo duk dai da za su zo su 'ya'yan naki.
Za su zo.
Eh, za su zo insha Allah.
Za su zo, Allah ya kasa.
To shikenan.
Na gode.
To shikenan.
Na gode.
Ki ga an jima to gida ya ji.
So shawari da zan baka nan. Ha?
Eh.
Tun da kaga magana auren ka da wannan yariya ya je kusa. Ni kaga zai yi tafiya yau, a gobe zai yi tafiya. Kuma zai je zai sharo kaya, kayan shago na wani ga ya kare, zai je nuku zai kawo kaya. Amma zai kwana, zai yi wata 3 ko 6 ne kawai.
Kamun ka dawo?
A zai saboda zai yi aiki sosai a gida, zai kawo kaya na dawo gari kwaki manja duka muna da gonan shi wannan. Eh? Zai kawo ana kowa business continue. Don Allah idan kun yi aure ka zauna da matanka lafiya don Allah. Ba jima. Ina yi zaune lafiya shi kenan.
Kama ka san irin halina, in dai muna zaune lafiya ai ba wani abin da zai tashi ba haka ba.
To shi kenan.
Kuma ka san ni mutum ne mai haƙuri wanda ba na son tashin hankali, ba na son rikici. Amma dan Allah yanzu kai kana ganin za ka tafi ka bani ba za ka tsaya wurin biki na ba.
Thank you very much. Ah, don't worry. Buki ya yi ko ba mu na ko muna na zai tafi business.
Ka fa kai ne babban abokina.
Kada ka yi damu, zai kira ka waya ana buci na yi buci lafiya shi kenan.
Kaga da kana ka san kayan da zaka dinga ba za ka sa nan ba, za ka sa babban riga da hula da Allah.
Agbado. Zai sha idan ba yi rana, idan an gama biki na dawo dole zai yi nawa biki zai.
Ani na so ka tsaya in baka babban riga da hula ka sa abin nan.
Don't worry. Zai sa babban riga.
Baban Chinedu.
Idan ana yi sanyi kenan.
Baban Chinedu.
Aha. Thank you very much.
Baban Chinedu.
Kai ma nan gaba kaɗan za a fara baba wani.
Salamu alaikum. Baba ma. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, wallahi kuma ya isa. Wucewa ma dai za mu. Ina yini? An yi ni lafiya. Ya gida? Umma tana gaishe ki.
Ai tun da muka zo garin nan muna so mu zo mu gaishe ki ba mu samu lokaci ba. Gogo Umma, ina Kabiru kuwa?
Kabiru ya je gona. Lafiya je ka ke neman Kabiru. To ai shi ke. Bari ka muku ruwa.
Da wala ga kuma yanzu muka sha ruwa a randan ƙofar
Na gode. Na gode.
Gogo Umma, to bari mu koma. Sai an jima gida ya.
Da ruwa dai ba ku tsaya ku.
A'a, ba komai.
In Kabiru ya zo na gaya masa. Ah, ka ji dawo.
Wa alaikum salam. Hajiya Umma. Sannu da zuwa.
Yawa, ina Ina gajiya.
Lafiya lau. Hajiya Umma, ya gida?
Lafiya kalau.
To madalla.
Amma Alhaji ya turo ni saboda maganar yara.
To.
Saboda zaman tare da muke da aminci. Me kika ga ya kamata za a yi akan magana auren su?
To magana auren yara, Hajiya Umma, ni dai abin da Alhaji ya ce dama zai aika. Sadaki kawai ake so. Ba abin da to wace wahala za a zauna a yi, duk gida ne fa. Shi ma sadakin dan ya riga ya zama dole ne. In ba dan haka ba ma ba za a karɓe shi ba. Kin gani? Dan shi ne auren.
An yi ma haka ne dai. Abin da zan ce, zan je
To amu. Amu amu. Ba komai wallahi. Tafiya zaki? Daga zuwa? To shikenan. To Hajiya Umma, na gode. To shikenan, na gode. Ki gaida gida. Allah ya nuna mana lokacin. Allah ya tabbatar da alheri. Da yara sun riga sun ce sun amincewa kansa, ai shikenan, mu namu ai yan amin ne dama.
Babba amarya.
Na'am.
Da an kai.
Wallahi lafiya. Da maka kasan ni ce babban amarya.
Ai shi ne ma na ce ga shi yau samma kuma kika yi kika zo.
Eh, dama zuwa ne in gani ko ka siyo mata dan abin farfesu da dan shayin nan, ni ma a bani nawa.
To shikenan, za a kawo miki nan gida.
Kwanaki wa zai rage miki?
Yanzu kin san ƙarfe ne zan dinga dawo?
A'a.
Da ƙarfe 8:30.
Allah ya sauke, wala kulle ƙofa in ka da ka ta buga ba zan buɗe.
Assalamu
alaikum. Alaikum salam. A'a, baki amare.
Ango. Sannu.
Ango. Muna murna. Kun zama ta kuma murna.
Na yi
Jiya. Amarya ina wuni? Ya amarya ina wuni?
Sannu.
Yawa.
Ya ga ta da.
Allah sanya alheri.
Shekaran jiya kuwa nake tambaye ta, nake cewa ta muku
Ai ba su da kirki ba su sai ku ga daman zuwa gidan nan.
Hidimomi sun yawa.
Nake son da zan baki ke kuma da Awal Isa wai zan haɗa ki. Allah.
Gaskiya kuma fa sun dace.
Ɗan lukuti? Ɗan lukuti ne fa.
Ah, haba, haba.
Allah sanya alheri. Allah ba da
Amin, mun gode fa. Allah ya saka da alheri.
Za ku gaida gida, gashi ko ruwa ban kawo.
Wallahi ba
Allah ya sa mu zo na ki da
Ku gaida gida.
A irin wannan abotar ake so.
Haka ne.
Amma abota da zaki zo abota ba zaman lafiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Aliyu. Ya gajiya?
Lafiya kalau.
Ya gida?
Lafiya lau.
Sannu.
Yawwa. Ashe wannan abun haka ya faru.
Wannan abin da ya faru kenan.
Ka yanzu komai ya ƙone a shagon nan?
Komai ya
Gaba ɗaya. Allah shi kiyaye.
Amin, to ya za abin da Allah aiko ba mu kawo.
Gaskiya ne. Wai yanzu komai ya ƙone a shagon nan?
Komai ya ƙone.
Komai ba abin da ya fita.
Wallahi shi yasa babban tashin hankali na kenan. Ka san mutane. Yanzu mutane za su na cewa ai tun da ya aure ni gashi nan gobara ya faru da sauransu, to kawai.
A'a, ki ture wannan magana. Kin san ni tun da aka bikin nan ba zo gidan nan.
Baka zo ba.
Sai da na ji wannan abin ya faru na ce to bari in zo. Yanzu ma mun je ƙofar bai ne neman wani kaset ni da abokina ba mu samu ba, ka ce mana sai Malam Ƙato. To shine za mu huce, sai na ce bara ya kamata dai in shigo mu miki jaji.
Ayya.
Wai wani nasara sa'a. Kin san da kallon fina-finan Hausa. Ko za mu dace sabo ne ko za a dace. Ko za a yi nasara ko za a sa.
To da in ka kalla ni ba ka kawo mun in kalla.
Ba na son baki aron fim.
Saboda
Fim nawa kin batan min da magiya, kin batan min da karkashi. Allah ya sauwaƙe.
Na gode.
Amin, zan koma.
Ka gaida gida.
Da Allah in mai gidan ya zo a yi mai jaji.
To zai
Da Allah kafin mu haɗu. Don kin san ba zama nake yi ba.
To zai
Yawwa, sai an jima.
A'a. A'a. Allah kadiran alaman ya sha'u. Allah kadiran alaman ya sha'u. Wannan yaro daga yin auren nan irin wannan jarraba da ta faɗo masa, Allah ya ta jarrabarsa ta fuskoki daban-daban. Kaddara dai in ta zo ba annabawa zai yi. Shagon yaron nan da muke dan sai da kayan abincin da yake samun abin da zai rufa kansa asiri ya rufa mana. Ƙurmar shagon nan ya ƙone. Amma Allah da ya tashi fito kuma da wata hanya sai gashi ya turo min saƙo na musamman. Yanzu yaron nan ya zo na bashi saƙon nan. Wani hannun ga Allah ai baiwa ne, wallahi baiwa ne.
Da Allah ya sa wakili sarki Yusufari yana gari, ai mota zai bayar. Yaron nan ya samu mota, ai na huce takaici. Muna lafiya, ya gida, ya zaman haƙuri. Oh, ga wannan kaddara da ta hwahwaɗa mana. Ka san Allah majikan bawa ne, saboda haka sai Allah ya ka Alhaji.
A wani Alhaji?
Alhaji namu.
A wani Alhaji?
Eh.
Alhamdulillah, ya zo lafiya.
Wallahi ya zo bayan man gaisa, kuma Allah sai ya fito da wata hanya. Karbi nan. Makullin mashin ne Alhaji ya zo ya bani, ya baka kyauta. Za ka dinga kabu kabu.
Mashin?
Eh. Oh. Yanzu muka ce za mu ƙara buɗe irin wannan shagon na kayan gona na kayan abinci, da me za mu buɗe? Ko ba gaskiya ba, a hankali dai.
Baba, mafarki wai nake yi ne?
Da gaske ne mana. To ai Allah ne ma ya ka hakan. Da ya shirya babban lamarin ya zo, mota wakili sarki Yusufari zai bayar. A'a.
Alhamdulillah.
Mijin mijin Maryama.
Yanzu mashin yana gida baba?
Yana ƙofar gidansa, ya ce da ka zo in baka mukulli ka je ka ɗauko.
Bari in je ɗauko.
Da takardun mashin da komai. Kai, lalle hanyoyin Allah sun fi na cali yawa. Ina wane cali, wane cali.
Koma dai wannan kawai tun da nan ne. Wani abu. Aina. Ya Allah. Gobara, satan mashin da aka yi da.
Dan Allah, ina ka shiga ne? Na je ɗaki na ka ban ganka ba. Ya na ganka a nan gurin?
Ai dole ki ganna a wurin nan.
Me ya faru?
To me ma bai faru ba. Mashin ɗin nan dai an ɗauke.
An ɗauke mashin?
An ɗauke mashin.
A ina garin yaya wannan abu ya faru?
Mashin na faka in kewaya kama in dawo kawai na ga an buga babur ɗin nan an fita a guje.
Hakika muna cikin tashin hankali. Ni yanzu ba abin da ya dame ni. Kaina gabaki ɗaya yanzu kwakwalwata wani iri take yi. Illa ka san mutane yanzu sai ci ai tunda ka aure ni ina da farar kafa ne, tunda ka aure ni ga wancan abun da ya faru bai daɗe ba, yanzu ma wannan abu ya zo ya faru.
Dan annabi ki bar wannan
Ni kawai yanzu shine babban tashin hankali.
Ki bar wannan magana. Haba, mutane ne suke da canfi. Abin da Allah ya kaddara sai an yi, sai an yi, ba makawa. Amma ka ce wai canfi ko wani abu, ka ce mutum farar kafa ko wani abu, ai wannan ba yi ba ne a rayuwa. Ka zama mai tawakkali a rayuwa. Duk abin da kika ga ya faru, to Allah ya kaddara daman sai ya faru.
Mutane ba za su dubi cewa Allah ne ya ɗauro wannan abun. Ka gane ko? Za su ga cewa ai gashi nan wancan karan ma abin da ya faru, wannan karan ma gashi abu ya faru. Ka gane sai a dinga surutu. A'a, ka aure ni, tunda ka aure ni abubuwa suna faruwa.
Sai mu bar wa Allah. Kin san yanzu bai zai faru? Bari in je nan wajen daɗi kashe ni wannan mai nama. Bari in je.
Ka dawo lafiya. Allah Ubangiji Allah, kai kaɗai ne zaka fidda mu a cikin wannan ƙangi, kuma Allah ka tona asirin wanda ya yi wannan.
Hajiya Umma, san da zuwa. Zauna mana. San da zuwa.
Ba dariya. Ni ba fara ne ka ni gidan nan. Abin da ya kani gidan nan, na zo in sanar miki. Yarki yau ɗana sai suke ta. Ban gaji tsiya ba, ba kuma zan yi tsiya ba, ba kuma zan zauna da masu tsiya ba.
Haba Hajiya Umma, haba Hajiya Umma. Yau kuma mu ne matsiyata? Da can duk zaman da aka yi tare, duk amincin da ake tun iyaye da kakanni, duk ba a san tsiyar ba sai yau kuma?
Wani irin tsiya ne wannan? Daga auren yarinya an yi gobara. An ɗauki babur an bashi. Bashin ko kwana 3 ba a yi ba. Babur an sace. To wannan tsiya da me ya kama? Yarki mai fara kafa ce, sannan kuma mai bakin kashi. Babu ni babu. In tun wuri na san ko masu ƙashin tsiya ne. Aminci ma da iyayena da na gida ba a yi ba. Zuri'an ku ba zuri'ar arziki ba ce.
Mu?
Zuri'an ku ba zuri'ar arziki ba ce.
Hajiya Umma, kin san abin da yake faɗa?
Saurara. Saboda haka daga nan idan na tashi gidan yarki na dosa kuma sai a sake ta. Dan ka ci ganta rana kwatsam. Ki tunanin wani abu, ni nan ni zan sa sake ta.
‘Yata ko ‘yarki, ke ma ‘yarki ce.
Ni ba ‘yata bace.
Yau kuma?
Yau ba ‘yata bace, ni ba ‘yata bace. Babu ni ba. Ba zan iya harkar tsiya ba. Ni ba gaji tsiya ba.
Ai mu ma kin sani.
Kuma ƴaƴana ba su gaji tsiya ba.
Bari in gaya miki.
Saurara ki ji. Ha ni buɗe idan na cike ni ba zan cira saurara. To ina idan da za ki ruɗa ni? Ba zan taɓa ruɗa ni ba. Saboda haka daga nan zan yi gidan.
Amma kuwa Hajiya Umma, ina tunanin ke a kwakwalwarki biki zauna kin yi tunani ba. Inda kin yi nazari wallahi ba za ki zo ki gaya min haka ba. Ai biki sani ba. Ai aminci tsakaninmu da ku ba yau ake yi ba. Tun iyayenmu kin san kuwa in arziki ne in tsiya ce kin san muna da shi. Kuma inda biki sani ba ba za ki zo a yi wannan abu ba.
To ina arziki?
Kin gani? Ku kuma zo ku ce kuna so.
To yanzu kuma aka ce ba a so.
Tsaya Hajiya Umma, kin san fa abin da yasa nake raga miki. In ban da wannan furfurar da nake gani a fuskar ki, kin san ni tun muna ƙananu, kin san fa ni ba sa'ar yin ki bace. Tun ina ɗan ƙarama kin sani iyayenmu sai da suka kira mu suka sasanta mu. To saboda haka wannan nuna hannun da kike yi da wani zabure zabure duk ba shine zai sa ki ƙyale ki ba. Wannan furfurar ta fuskar ki ita ce kimar ki da darajar ki.
Kawai ki daina ganin kima. Ni kuma cikin ki baya rasa. Ki ce daga nan kuma gidan yake na dosa. Kuma sai a saki yanki.
Kin ga masifaffiyar mata, sai ka ce ɗanki ne autan maza, to in an sake ta sai ta rasa miji? Yau na ga masifa. To ke banda ma auren ana tunanin ma in an yi shi mutuwa ke rabawa, ba a san mutuwa aure ta yawa ai.
Salamu alaikum. Halima.
Sai yanzu ne?
Ki dai ba ki rabuwa da aiki wallahi.
To ya zan yi? Tun ɗazu ma na yi wanka na yi kwalliya ina ta jiran ka na ce to bari dai na yi wanke wanke kafin ka zo.
To me yasa baki wanke wanken tun farko ba kamun ki zo ki mun kwalliya? Kin san ni ina son kwalliya.
Ya
Ai na fi so sai na maka kwalliyan tukunna kawai sai dai ka zo ka gani na yi kwalliya. A Umma.
San da zuwa.
San da zuwa, Umma.
Ba gaisuwa ta kani ba. Mashi. Masiyata.
Umma, me ya faru?
Me fara kafa nake so ka saka. Yanzu yanzu nan.
Me ya faru ne?
Wannan yar mai fara kafa nake so ka saka. Yanzu yanzu nan.
To ai Umma, me ya faru?
Na ce ka sake ta ko in tsine maka. Ka sake ta ko in tsine maka.
To shikenan, ki je gida, zan zo.
Na ce ka sake ta. Ta je gida kamar yaya? Ban gane ba. Ya ta je gida? Saka ta. Ka sake ta.
Ba Umma, ki haƙuri dan Allah. Ki haƙuri.
Ka sake ta. Ka sake ta.
Haba Umma, me ya faru?
To shikenan, ki je gida, na sake ki saki ɗaya.
Tashi ki tafi. Tashi ki tafi. Tashi ki tafi. Ki shiga tafi. Shiga tafi gida. Kira iyaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko ba gaskiya ba. Shi dai ɗan nan ke kika haife shi, kuma iya biyayya daidai gwargwado ya nemi ki. Je a wani addini ke gani, a wace shari'a kika gani ye bayan irin takura mata da.
Ko a daular maguzawa ba za a yi haka ba.
Duba min hanya.
Inda dai kaga dai ba a san komai ba kenan.
Ga ta kuma da babban suna, Ummal Khaira, umma ai babban suna ne.
A'a, kai dai umma dai.
Wa ba ta yi halin masu suna umman ba wallahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka tsinki a gindin ka ba Allah gafarta
Ga malamai nan magada annabawa.
Lafiya lau, lafiya kalau.
A gara
Ya iyali? Ya jikin Buhari?
Ah, alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Yaro ya samu sauƙi.
To madalla.
Arama daga gidan suna.
Daga gidan suna.
To malam, wata almara ce haka kuma ga ta dai a zahiri kuma.
Haka.
Wai uwa.
Kullum yarinyar gata mai biyayya, irin rashin mutuncin da za ta yi na yau daban na gobe daban. Ƙarshe kawai sai ta ƙare magana ta tafi gidan iyayenta.
Don ma'aikin Allah ya ce abgadul halali ilallahi.
Masha Allah. Allahu akbar.
Mafi kin halali a wajen Allah tabaraka wa ta'ala shine saki. In an yi sakin halal ne ya tabbata, amma Allah baya.
Masha Allah. Masha Allah.
Mafi kin halali da Allah yake yi shine mutum ya saki aurensa.
Arama abin da ya haɗi yawa.
Eh.
Shi yaron arama, yaron dan shi wajen umma din.
Na.
Shi kuma Allah ya yi shi irin mutanen nan ne masu camfi.
Na.
Kuma camfi malam na jan aji ta ma ya harama.
Camfi haramun ne. Duk wanda ya auri mace yana da arziki ya talauce ya ce sanadiyar auren ne, ya ƙaryata saƙon Allah da ya turo Ba wata mace mai farar kafa ko baka ko mai ja.
Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi. Ko wani karfa.
Babu.
Ubangiji Allah ya shirye su.
Allah ya shirye su.
Eh, wannan abin sai addu'a.
Eh, yan Allah
Sai kuma ƙarancin ilimi ne duk yake kawo wannan jarfar in ga ma Allah gaba ta malam.
Ni da man na ga ma.
Eh, ni ma da kana ɗara ma gidan da
Eh wallahi. To yi ah nan kai da to madalla.
Ai ka gani an ware komai.
A'a, wannan ba zai fita ba ne. Aboki. Sit down. Kai, wallahi kai kullum kana ji daɗi ba. Ya na ga fuskar naka ba kyau. Ah, mene?
Ka san bayan tafiyarka na samu matsaloli da yawa.
Eh?
Ka san da cewa gobara aka mun?
Eh? Chineke. Duba na biya. Eh? Wuta ne gobara.
Wallahi gobara.
Fire.
Sannan bayan wannan abun kuma mashin ɗina aka sace.
Hey, two in one. Two trouble.
Yanzu a taƙaice dai magana da nake ma, ka san matata dai ne ina.
Na shi mataka ma, na shi mataka.
To babata ta ce wannan matsalar da take faruwa ta dalilinta ne in sake ta.
Eh? Hey! 3-0.
Ai 5-0.
Kashe ke wuta na kama gidanka. Bara na sace babur. Kai kuma na divorce mata. Kai divorce ka tafi saki mata.
Wallahi.
Hey, tafiya ba. Wallahi da mama na ne. Wallahi bai bari ba saboda economic.
Nawa ne ka kashe da ka yi aure mata? Nawa ne kuma za ka sake kashe ka yi aure mata?
To kai yanzu a matsayinka na abokina, me shawarar ka da za
Shawara guda ɗaya ne zai bada, ba kai kaɗai ne zai ba. Ya kamata zai ba state government, federal government. Do Allah do annabi, gwamnati ku rika tambaya fire service. Su rika gaya maku wuri da ana kama gobara, akwai state emergency and the federal emergency. Eh? Da suna taimako mutane. Di Allah do annabi, ina so gwamnati ku yi wannan taimake. Wallahi mutane gobara na shi gida, mutane suna shiga wahala. Bari a na yi sashe ina shiga wahala. Dole gwamnati na kira gare ku. Ku dube Allah, tunda kun kafa kungiya da na taimaka ma mutane. Ku rika taimaka mutane da gobara na kama. Ku rika tambaya fire service. Shine za ku ji labari wuta dole. Gwamnati mu gaya ma wannan.
Ai gwamnati gaskiya ba
To in ba gwamnati ba, wannan ni zai taimake ka? I can help you. Wala bi zai baka single kobo. Only government can help. Shine muna sai da mu kira government. Ta yi taimako, mutane suna shiga wahala.
Allah ya taimake mu.
Amin. Yala, I'm sorry.
A ba da Hakuri ka ya zama dole.
I'm sorry. Eh? A yi hakuri kawai shi da abu kada ka bari abu rigima ya da ka da iyaye naka.
Ki zo ki ta kuka ma kwana ita ce uwar jiniya, uwar kuka. Wallahi kin ji jiki, wallahi kuma ki tsoraci ki da Allah subhanahu wa ta'ala. Kin yi kuskure, tsofai tsofai da ke. Yaran nan aka ganganta na ɗebe kayan cikin rumbu gaba ɗaya aka sai aka yi wa yaran nan aure. Kika shiga kika fita kika kutun kutun kika kashe auren nan. Ba ki kyauta ba, wallahi bai kyauta ba. Me amfanin irin rayuwar nan? Duk mutumin da ya sanadi aure ya mutu, ya yi kutun kutun ya shiga ya fita ya kashe aure sannan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. To kamar za a je yaƙi ne, kai ka kasa zuwa yaƙin kana daga ɗaka, sai ka ɗauko takwabi ka ce ka ba da gudunmawa ga abin da ka bayar gudunmawa, ko takwabi ko mashi, a je a yaƙi manzo. Me matsayinka a gurin Ubangiji? Duniya da lahira saboda manzo sallallahu alaihi wa sallama aka yi ta. Wallahi kin ji jiki, ki je ki ta istighfari, kuma ni ba zan iya zama da ke ba. Tsofai tsofai da ke. Kuma kin zo kin samu kusurwar rumbu kina ta kuka, kina ta sheƙa kuka. Ba ki kyauta ba. Ki tsore ki haɗuwa ki da Ubangiji. Ina jin ki.
Kai hakuri.
Ai ni wallahi kin ba da ni.
Ni kaina ina jin maganganu a rediyo. Na ji a rediyo abin da ne ban kyauta ba. A kuma ba da haƙuri. A kuma nema afuwa.
Wani haƙuri zan yi kanki kika wa?
Na je na ba da haƙuri. A can gidan su yarinyar. Yanzu ma za a da ita.
Za ta da yarinyar? To, inda dai za ta da kin da ji kunya. Yanzu duk inda kika je kika shige, duk kwararren da wallahi sai da ki daina fita anguwa. Da ke ratsa za a ce ga munafuka nan da ta kashe auren ɗanta. Wa alaikum salam. Zo nan. Zo nan, zo nan, da nan. Tun da aka fara abubuwan nan ba sa baki ba. To amma yanzu bayanin da ta yi min ta je an sulhunta. Ta fuskanta yarinya za ta dawo.
Za ta dawo?
Eh, za ta dawo. Za ta dawo. Eh, a wannan ne mai zan ce ki ta istighfara ga Allah ya yafe miki.
Na yafe miki.
To shi ma ya yafe ki, Allah ma Allah yadda zai yafe ki.
Yau za ta dawo?
Eh, yau za ta dawo. Yau za ta dawo. Sai ki je ki ɗebo masa gero a sauri a kai a casa. Kin ji? Da yake ɗebo gero, ki sa ka kama mata a ciro dami ɗaya sai a casa muku.
To, zan taya
To, a taya ta ma. Amma irin wannan me amfaninsa? Tsofai tsofai da ke, tsofai tsofai da ke, kina bin gidajen sirikanki.
Me amfanin irin wannan ki je gidan ɗanki? Tun da aka yi auren nan na taɓa shiga ɓangaren yaron nan, bare ma a ce na furta wata magana.
Haƙuri za ki yi. Kin sa tunanin nan a zuciya sai damun ki za fa kira ni. Abin ne abin bakin ciki. Ta inda ma Allah ya taimake ni ya rufa min asiri ba ni da ciki. Yanzu inda na fito da ciki a gidan nan, ai kin ga ya cuci rayuwa ya gama wallahi. Ya haɗa mu. Umma.
To duk abin da kuke faɗa dai naji. Kuma dama ina so in gaya muku wannan magana. An zo jiya an bani haƙuri. Saboda haka tunda sun zo sun bani haƙuri mutanen nan, na riga na haƙura na kuma huce. Yanzu magana komai ake yi.
Zuwa Umma su ɗaya an baki haƙuri, shi yasa suke daɗe mata. Maman shi ne fa duk take shirya wannan munafurcin kuma gaskiya.
Maman na shi ke ce to ni ma za ki ce mun munafuka kenan. Wata ranko? Amma dai babba ce fa.
Haba Umma, ki duba wulaƙancin da cin mutuncin da mutanen da suka mun, ya za ki ce na koma? Gaskiya ni ba zan.
To uwata, kan ki koma. Na ce kan ki koma uwata. Ke ce uwar aiko? To shiga ki ɗauko akwati, ke ma je ki ɗauko. Dama shi yasa na ce ku shirya za ku raka ni unguwa. Saboda haka yanzu magana guda ɗaya ce, kome komawa za a yi. Saboda haka yanzu akwatunan ku gaba ɗaya za a je a ɗauko. Ali, Salisu, kuna ina?
Ga mu zuwa.
Ɗebo min akwatunan.
Mama, kika ce mu shirya, ni ce nake.
To, saboda haka yanzu mu wuce mu je, tunda suka zo suka bani haƙuri. Ai zuciyar musulunci ce ko? Duk wanda ya maka laifi ya zo ya ce ya ba ala baka haƙuri, matan na tuba ai ba ta rasa miji.
Gaskiya Umma, zan yi biyayya ne kawai da abin da kika gaya min, ba na so na saba miki. Amma gaskiya abin da mutumin nan ya ban taɓa tunanin zan yi wani sake tarayyar aure tsakanina ni da shi.
To yanzu magana dai ai ta wuce, ni dai zaki yi biyayya ko? Ni kuma kullun cikin addu'a nake, kuma zan ci gaba da yi miki addu'a. In Allah ya yarda wulakancin da yake miki ma ba zai koma ba. Insha Allah rabbi ne miki wannan alƙawari. Ku zo mana Ali, ya kuka yi shiru haka?
Wallahi Akwai nauyi wallahi.
Gidan gaba ɗaya. To nauyi duk abin da kake a gidan nan, ku ce da Allah mu tafi.
Wallahi nauyi ni me nake ci? Idan ka ci na safe na rana ma ba ma cin su za ka yi ba. Abincin safe ba a gidan nake ci ba, na rana ma ka sai dai kawai tuwon dare nake ci a gidan nan. An bani ko abu da kun kawai zan. Na safe ba ci na safe ba. Ba baka na rana ba saboda Allah kenan.
Daji suna kaso aure suna
Wawaye kawai ba. Cakula kawai.
Sake kashe aure ba za a mata
banza.
Ɗauko akwati.
Haba. Umma kin gani ko?
Sai da Allah ta rago da Allah.
Kullum sai yaji suna kashe Gashi nan gashi nan kawai sun abin nan.
Tashi ni fa ka saka masa
Ni wallahi wannan abu shikenan wallahi ku Kar ku zauna gidan mazajen naku.
Na mu kullum
Ni zan
Gara in samu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Damuna damuna yi.
Eh wada. To rana ta gyara ke ne baki da nake son a ƙara wata rumfa.
Allah ta Allah ta gyaran kago. Damuna ta fara nuna alama.
Wallahi kuma daman nima ina son in ganka.
Allah ya ba mu
Ka san tun kwanaki can da muka haɗu kai maganar matan nan.
Mun yi aikin lada.
Eh, abu ya tabbata?
Ba kuma ni kaɗai ba.
To alhamdulillah.
Kuma mu abu ya zama alheri. Yanzu dai zancen da nake maka, yarinya an dawo da yaro matarsa. Bangaren uwar yarinya gaba ɗaya ba a goyi bayanta ba. Nan ɓangaren danginta ita ma gaba ɗaya ba wanda ya goyi bayanta.
Na'am. To ai ran nan ma da matata ta je gidan suna in ban da zancen tsohuwan nan ba abin da ake yi.
To yanzu dai nake gaya ma an mai da aure mace daidai ta ji kunya.
Haka ne.
Sirrika kuma shi irin wannan kaɗa Landan ma. Duk inda aka ce ke wannan matar ɗace ko a waɗannan surukai ne. In har suna baki girman ki, ya kamata ki kare mutuncinki. Don ana yawan samun irin wannan matsala.
Ana yawan samun matsala me?
Sai ka ga surukai suna baiwa surika daidai gwargwado goma, amma gaba ɗaya in ba mai ganin ba ba gani za ta ba, sai ka tana zagin ɗanta.
Kaga duk inda mutum ya kai da sallah,
Da azumi da ibada da ko menene ma, in dai baka yarda da kaddara ba, To kana cikin matsala, addinin ka raunanni ne.
Ta riga fata. Haka.
Saboda kaga waɗansu ba su yarda da Allah ne mai azurtawa ba, da wani ɗan abu ya gifto ya kaji an ce jifa ne, ko kuma a'a maganar auren ya kaji an ce ai amaryar da iyo ne, ko kuma ta gidan da yake wa ya saka ne.
Kamar kai kwanan baya da ka ɗan shiga talaucin nan, kai ma ka fara sabo.
Ai an dawo kan hanya, ai tuni dare yayi bayani.
Ta nemi ice Allah ga na kayi ni kuɗin shi, amma rashin kuɗin nan nace ta nemi kar kai sabo.
Ai naira ta fara zuwa.
Allah zai aiko maka da su.
To madalla, to madalla.
Ni ma za a yi min wannan dan Kuɗin igiya.
Ka tanadi murtala biyu. Ka tanadi, ayo dama ai tsakanin mu ai ba wani kaza kaza. Yanda huturin nan ya matso, to Ubangiji Allah ka sa mutane su gane. A gane, a gane gaskiya gaskiya ce, a rabu da ƙarya ƙarya ce.
Ai ba Allah. Lafiya lau, ya gari? Lafiya dai kake zaune a rana?
Wallahi ba lafiya.
Ya kai?
Wallahi ina cikin wani mawuyacin hali.
Kai din ko?
Wallahi. Wani aboki na kwance dan uwana ne ma ya cuce.
To yanzu da Allah ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri, kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka. Yanzu abin da nake so da kai, ka gane? Ka ga nan gidana ne. Yanzu zan fita ne saboda ana tsumai na sauri. Amma da yamma ka zo ka same ni.
To.
Yawwa, ya sunanka? Eh?
Sunana Kabiru.
To Kabiru. To Kabiru, ka zo ka same ni, ka ji ko?
To na gode. Allah ya saka.
Mu ai da wani abu na taimako muna cikin sa. Ka zo fa ka samu fa. Yawwa. Sai in raba ka da wannan ruwan ɗorawar rigar.
In ka ce ma in zauna in jira ka, ai zan iya zama har yamma.
Ubangiji Allah, ina roƙonka ya Allah, ya Allah, don tsarkin mulkinka Allah, ya Allah, don kaɗaitakar zatinka Ubangiji Allah, wannan masifa da ya faɗi akan mijina, Ubangiji Allah, ka yaye mana, Allah ka.